Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbatar ma Allah maɗaukakin sarki, wannan da ya saukar da littafin sa na Alƙur'ani ga bayinsa, wanda wannan Alƙur'ani da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma bayinsa bai kasance karkatacce ba. Na shaida, na tabbata ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Lallai na shaida Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne. Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawali ga wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita. Na tabbatar da lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzonsa ne. Allah ya gusar da wato wasu zunubai da wani nauyi da wani baƙin ciki ga wannan al'umma. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, hudubar mu a yau tana bayani ne akan zaburar da matasa da dattijawa game da biyar Alkur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iyakar rayuwa. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi riko da Alkur'ani, shine littafin Ubangijinku, da sunnan annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da abin da managarta sahabbai suka a rayu a kansa wajen aƙida da kuma wajen aiki. Ine muku kashedi da biyar son rayuwa da kuma biya abubuwan da ke batar da mutane da mazhabobi waɗanda aka ƙirƙira waɗanda ba a san su ba, da sauran bidi'o'i da aka ƙirƙira a cikin wannan gari namu da garuruwan musulmi baki ɗaya. Waɗannan ƙaryace-ƙaryace an cakuɗa su ne ba don komi wata hanyar shaidannun mutane da shaidannun aljanu, waɗanda sun zo da waɗannan domin su kange ku daga biyar gaskiya da kuma sunnan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku ji tsoro, ya ku bayin Allah, game da afka ma abubuwa da yake batar da mutane ta hanyar ɓangaren ruɗu na jahilci, waɗannan da ke ƙirƙira magana akan Allah alhali ba su da masani, ba su da sani akan sa. Ku ji tsoron bid'a wadda aka ƙirƙira sabuwa da tsohi. Lalle duk abin da an ƙirƙira a cikin addini lalle bid'a ce. Ita bid'a ita ce abin da an haƙaƙa wanda ana tsammanin yayi kama da addini, amma alhali bai da inganci cikin Alƙur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana abin da duk Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai yi ba, sannan kuma sahabbai ba su yi ba, ba su rayu akan sa ba, wannan shine ake ce ma bid'a. Shine sa Mujaddid Shehu Usman bin Fodio da ya zo zai yi ta'arifin bid'a sai ya ce: "Al bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunna wal ijma'." Bid'a abin da bai da tushe cikin Alqur'ani, bai da tushe cikin hadisi, bai da tushe kuma cikin ijma'in malamai. Da ya zo zai kawo ta'arifi wanda ba ra'ayinsa ba, ta'arifin wani daga cikin magabata, sai ya ce: "Albid'atu ihdasu amrin fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu." Wato bid'a shine kirkira wani abu cikin addini yayi kama da addini alhali bai cikin addini. Ya ku bayin Allah, Imamu Malik ya faɗi a cikin maganganun da yake yi cewa lallai duk abin da bai gyara wannan al'umma ba na karatun magabata, to waɗannan mutanen da za su zuwa a baya ba za su iya gyara wannan al'umma ba. Idan kun fahimci maganar Imamu Malik, ishara ce yake yi na cewa lallai duk al'ummar da suka rayu to su rayu akan aƙidan magabata, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alqurunu thalathatul mufaddala. Duk wani abu wanda zai biyo wa ya biyo a bayansu, ya sa a gane waƙa kuma gane waƙa ta zamo tana ƙarƙashin ganewarsu. Mujaddid Shehu Usmanu a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya ce lallai waɗannan magabata sun kasance gaba ɗayansu ko ƙurarsu ba mu cimma. Kura ko sai mutum ya wuce sannan za ka mi, sannan za ka cimma wato hanyar da ya bi. Akwai mamaki sosai, zai yawa daga cikin mutane suna kwaɗai su yi aiki na ibada, alhali kuma su jingina ibadan nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ibada da Annabi ya aikata ba. Mafi yawansu suna kwaɗai akan ayyukan ibadodi wannan suka tabbata, musamman abin da ya shafi ɓangaren wasu bidi'a wadda ake ƙirƙirawa, irin sallolin da ake yi na kwaɗai a cikin watan Rajab, da salatu tasbihi da wasu malamai suna ganin tana da rauni, akwai malaman da suke da ra'ayi ita ta inganta, da kuma keɓance wani dare a cikin wasu kwanaki a cikin watan Sha'aban. Wato idan watan Sha'aban ya ɗan 'yan kwanaki a ware wasu darrai a kama sallah, irin sanya allura da daddare da narbaganna da wasu abubuwa da ake kirkirawa a cikin waɗannan watanni. Wannan duk yana cikin bid'a wadda aka kirkira akan wannan al'umma. A keɓance wani yini da ibada wadda Manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani akan ta ba, a ware ta a ce ta tabbata ta inganta, wannan yana daga cikin bid'a Wadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi Allah ba zai ba da lada a kanta ba. Bid'o'in suna da yawa. Idan ana son cikakken bayanin su, to a ko wani littafi da wani babban malami ya rubuta wanda ya bayani akan biɗa, wato Imam al-Qarafi ya yi rubutu sosai a cikin littafinsa game da haɗarin biɗa, al-I'tisam, da sauran littattafan magabata. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Biɗa tana rushe sunna, tana rushe gaskiya, tana rushe abin da ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallama, sannan tana kawo girman kai, sannan tana kawo jiji da kai, sannan tana afka mutum a cikin haɗari babba, musamman cin karo da abin da ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ibada, a kawo wata ibada kasanta a jingina ta a ce Allah zai ba da lada a kanta. Ku diba Imamu Malik da ya rayu a cikin garin Madina, duk abin da ya zama bai inganta ba yana ƙoƙari ya ga ya hana shi, kuma yana taka tsantsan game da aikata wannan. Wata rana Imamu Malik yana masallacinsa yana ba da karatu, sai ga wani mutum ya shigo, sai ya zo zai yi rakatanin fajiri a kusan sallar asuba. Da ya zo sai ya kabbarta sallah, sai ya raka biyu ya sallame, ya yi raka biyu ya sallame, ya yi raka biyu ya sallame, zai shiga raka ta takwas. Sai Imam Malik ya riƙe rigar, sai ya ce, "Bawan Allah, wai menene kake yi?" Sai ce, "Lalle ina yin sallah ne raka'atan alfajiri." Sai ce, "To raka'atan alfajiri abin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu ya sallame. Saboda mi da kai raka'a huɗu, ka shiga raka'a ta shida, ka shawo ta takwas, ka yi ta sallah, kuma alhali ka ce raka'atan alfajiri? In dai kana son kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsaya inda manzon Allah ya tsaya." Wannan bawan Allah ya kalli Imamu Malik, duk da kasancewa ce Imamu ahli sunna, kuma ana ce masa wato shugaban masu hijira. To da ƙarshe sai ce ma Imamu Malik, "Ayu azibuna Allahu ala sala? Yanzu Allah zai yi muna azaba akan sallah? Sallah ce nake yi wa. To yanzu Allah zai yi muna azaba akan sallah? Shi ya ce ayi sallah kuma na yi sallah." Sai Imamu Malik ya ce masa, "La yu'adhibaka Allahu ala sala, walakin yu'adhibuka ala mukhalafati sunna." Allah ba zai maka azaba ba akan kayi sallah, to Allah amma dai zai ma azaba akan saba ma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya sunnance da ya kamata a yi sallah na raka'atan alfajiri. Ku diba abubuwan da ke faruwa a sati 2 da suka wuce, yanzu ma cikin su ake, kuma har yanzu satin sama shi na ake ciki, har wani sati na sama kuma wanda ke bima na sama shi ma ana ke ciki. Shine kirkirar da bid'a wadda ta samu asali daga Fadimiyya yan Shi'a, shine mauludi, mauludin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, mauludi ba addini ba ne, mauludi ba sunna ba ne, hasili ma kwaikwayo ne da yan Shi'a da Yahudawa, waɗanda su ne suke adawa da wannan addini namu. An tambayi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da Imamu Shafi'i, mi za hucewa game da mauludi? Aka yi ƙasa ƙasa kuma aka tambayi Mujaddid Shehu Usman bin Fodiyo, aka ce, idan ni ce kan tambayi ka, akar makallahu, menene hukuncin abincin da ake dawawa a ranar mauludi don bugun murnar zagayo haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qultu innahu biɗa. Kai sai Imam Malik ne ce lalle shi mauludi biɗa ce, ƙirƙira shi aka yi, bai tabbata ba daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ke cewa amma biɗa wadda in khala an kulli ma'asiya, idan an keɓanta da kowane sabo, a zo a yi mauludi har a ƙare ba a saba ma Allah ba, ba a ɗauko matsayin manzon Allah ba aka ba Allah, ba a ɗauko matsayin wani mallami ba aka ba Allah, ba a ɗauko wani matsayi mai albarka ba aka jingina masa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, an yi abubuwa an haƙare babu sabon Allah, babu wasu abubuwa. Sai Dan Fodiyo ya ce to wannan shine yake biɗa ya karama. Sai ke cewa amma ma ya tada hunnasu, amma abin da mutane suka saba min ikhtiladir rijali wan nisa'i, na garwaya maza da mata a cikin wannan zamani lokacin Shehu Usmanu, ko kai da ni da ku da duk wanda annan, kowa ya san zamanin Shehu Usmanu ya dan hidama dama bisa ga wannan zamani da muke ciki. Sai ce amma mauludin da ake yi a wannan zamani namu, inji Shehu, min ikhtiladir rijali wan nisa'i, na cakuɗa maza da mata, fa ma'adallahi an yaqula ahadun bi jawazihi, ina roƙon Allah tsari kada a samu wani mutum guda wanda zai halatta mauludi. Ku shiga social media ku ga rubutu, ku ga maganganu waɗanda ake yi na shirka da wasu abubuwa da ake yi na kafirci ƙarara akan wannan bukukuwa da ake yi, ana jingina shi akan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda za ka tambaya ka kalubalantai ya baka nassi na hadisi sahihi marfu'an daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda manzo sallallahu alaihi wa sallam yayi mauludi karan kansa ko kuma ya ba da umarni a yi, bai iya kawo maka. Amma za ka ga yayi zage-zage, ya samu malami dattijo na sunna zuwa da shekara 50 shina addini, shina kiran mutane akan abi tafarki na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani ko sabki ya bai wani karatu, amma sai haga ya aza dumi, ya kawo malamin ƙasa ga ƙawahu ne, ya aza a cikin social media yana ta maganganu, shina ta bacin wannan malami, shina ta sukarsa.
Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wannan addini addini ne wanda ya cika, Allah ya kammala shi. Duk wani abu wanda za mu yi yanzu na sabo, mu san cewa lallai wannan abin ba mu da lada a wajen Allah a ranar tashin alkiyama. Ku ɗauko kissar Sayyidina Abubakar As-Siddiq Akbar da sauran irin manyan manyan sahabbai, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman da sauran irin khulafa'ur rashidun. Dukkanin su sun rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su yi bid'a ba, ba su kirkira waɗanda abubuwan da ake kirkirawa ba a sabbi, ana cewa wai da niyyar murna na haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya kalli idanun sahabbai ya ce musu, wallahi ba wata dukiya wadda ta amfane ni a cikin rayuwata a wannan addini kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Ya kalli Umar bin Khattab yake ce ma Umar, da azaba za ta jido daga sama da ba mai tsira sai Umaru dan Khattab. Ya kalli Usman bin Affan ya ce, ma fa'ala ma darra Usmanu ila yawmil qiyama, duk abin da Usmanu ya aikata ba zai cutar da Allah ba har ran tashin alkiyama. Ya kalli Ali bin Abu Talib yake ce masa zai ba da tuta akan wani mutum wanda yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah da manzon Allah suna son sa. Manzon Allah ya ɗauki tuta ya ba Ali. Duk waɗannan gaba ɗaya sun samu shaidu daga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yi bid'a ga da ake yi ba. A zo a yi wasu abubuwa a wajen mauludi ake samun ambaton Allah, a wajen mauludi ake jingina wani shehi matsayi ne a bashi matsayin Allah. Ku diba baitukan da ake yi a cikin waɗannan bidiyoyi waɗanda ake yi a wannan wata. Yanzu an kai matsayi bayan an ƙare mauludin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za a zo kuma a yi mauludin shi shehu, a yi mauludi har a kawo kai ma in kana da kuɗi cikin shiyarka wani ya shage kusu shi ma ya ma mauludi, saboda abin ya zama shirme, ya zama tambada, ba addini ba ne. Ya ku bayan Allah, ku tuna cewa akwai bidiyoyi da yawa waɗanda an haƙirƙira, musamman bidi'a wadda ake cewa yanzu wai idan bawa ya aikata ta wai ya riga ya tsira, babu da za a yi ranar tashin alƙiyama ya shiga wuta. Allah ya kare mu. Shine jingina mutanen kirki ga rayuwa. Ka ɗauki mutumin kirki ka ce ai babanka ne, ka ɗauki mutumin kirki ka ce ai kakanka ne, ai kai jikan wane kake. To wannan abin sai ya hana ka ibada, ya hana ka sallah, ya hana ka zikiri, ya hana ka ambaton Allah. Hasili akwai wanda ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi takarda a tunan duniya, duk wanda ya ba wannan takarda ranar tashin alkiyama Allah ba zai ƙone shi ba. Hudu babba ta isan mu, lokaci yayi, za mu tsaya insha Allah, kila wani sati za mu dora. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.